Assalamu alaikum, ni ce taku a kullum Halima Nabara. A yau za mu yi magana ne a kan wasu mutane a rayuwa da ba za mu iya burge su ba. Amma kafin nan ina son ku yi subscribing ma YouTube channel. Ina son ku sani cewa wasu mutane a rayuwa ko me za ki yi, shin goya su za ki yi, shin abinci za ki ringa ɗiba kina ba su a baki, a'a wanka za ki yi masu, ko me za ki yi, ba za su taɓa son ki ba a rayuwanki. Saboda haka ki yi tunanin a'a me zan iya yi in ƙarfafa kaina, me zan iya yi in ƙara inganta rayuwana? Saboda ba kowa za ki iya burgewa ba. Za ki ga ko me za ki faɗi ba za su yadda ba. Amma su waɗannan mutanen fa da suke son ki, kafin ma ki buɗe baki ki ce wani abu, sun san me kike nufi. Amma waɗanda ba su son ki fa, in kin ga dama ki tsaya tun daga safe har dare ki ta bayani, ba za su taɓa ganewa ba. So haka abun yake, kuma abu ne da ba za ki iya canzawa ba. So kar ki damu kanki don kin ga kina ta ƙoƙari ki ga wasu mutane na son ki, amma ki ga ina bai yiwu ba, haka abun yake. So kar ki damu kanki. A koda yaushe ki san cewa ba kowa zai so ki ba, amma a hakan ma akwai masu son ki. So me zai sa ki damu kanki ko kuma me zai sa ka damu kanka? Kar ku manta ku yi subscribing ma YouTube channel ɗina, sannan ku danna post notification, saboda a duk lokacin da na yi posting video ya zamanto ku kuka fara gani. Na gode.